Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Gani Ya Kori Ji. Shirin da kan tattauna da masu ruwa da tsaki domin jin irin faɗi tashin da aka yi da gwagwarmaya wajen ci gaban al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. A wannan rana, cikin hukuncin Ubangiji, mun samu bakuncin Alhaji Babangida Wayya, wanda shi ne shugaban kamfanin Sauƙi Fish, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke taka gagarumar gudunmuwa wajen ganin cewa jihar Katsina ta ci gaba, musamman matasa a daidai wannan lokacin sun samu muhalli na ko na gane cewa lallai ga inda hukuma take na samun abin yi. Alhaji Babangida, barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Barka ka dai, da fatan kun shigo lafiya, kun iso lafiya zan ce kenan ko?
To, kamar kullum dai ni ne Hussaini Bako Malumfashi da zan ja ragamar wannan shiri. Alhaji Babangida Wayya, kai ne shugaban wannan kamfani, kuma wannan kamfani sananne ne ba a nan jihar Katsina ba amma ƙasa baki ɗaya. Kuma an san cewa irin faɗi tashin da ake yi wajen ganin cewa an reni matasa an tafi da su. Kafin mu shiga mu ji wannan, za mu so mu ji kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin rayuwarka.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai jarida ya buƙaci da ya ji tarihin rayuwata, zan yi taƙaita saboda wasu dalilai na musamman. So alhamdulillahi, ni Babangida Wayya Shinkafi, an haife ni a garin Shinkafi, a unguwar Magaji Shinkafi. Sannan kuma na yi primary school a Shinkafi, wanda kuma hakan Allah subhanahu wa ta'ala bayan na ƙare secondary primary, na je na yi secondary a Government Secondary Pilot Dandume. Na gama secondary school a Dandume. Cikin hukuncin Allah kuma na je College of Education Funtua, na yi wata 9, na samu certificate na administration. Sannan kuma Allah cikin ikonsa na zo Alƙalam University Katsina, na yi gabatar da digiri na na farko, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na yi shi cikin nasara, na kammala shi cikin nasara. Sannan kuma duka min waɗannan karance-karance dama ina kan a harkar kasuwanci. Tun lokacin da na gama firamare na samu damar yin tafiya daga Katsina zuwa Dandume, inda Allah ya nufe ni da in zanna can na tsawon shekara 20. Na kuma zanna a garin tsawon shekara 20. A can na fara yin kasuwan kifi a 1991, wanda yake 1990 up to now duka ban taɓa daina yin sana'a kifin nan ba, ina yin ta bilhaƙi da gaskiya. So daga wannan lokacin ina yin ta, ina ƙara samun ci gaba, kuma ina jajircewa a kanta, kuma ina daurewa a kanta, kuma bana wasa da ita. Kuma tun lokacin da ana ba mu kaya sai mun sayar mu biya kuɗi, har aka wayi gari a lokacin da ba ma a sana'ar bashi a halin yanzu. So kaga wani abu ne wanda kowane irin rijin mun ɗan shigo shi. Mun shigo yanayi mai sauƙi a harkar kasuwanci, mun shigo mai zafi mai wuya, duka kuma muna tafiyar da shi. So to alhamdulillah, yanzu haka ina da yara ƙarƙashina tun kusan 1995. Ina da yaran da suke ƙarƙashina kuma har zuwa yanzu muna tare da waɗansu su da dama. So kuma muna da yara ko mutane waɗanda muke baiwa tallafi ta su samu su dogara da kansu, ba mu san adadin su ba gaskiya. Na ce maka ga adadin ma'aikata na kai tsaye da baki, na yi ƙarya, sai dai na duba takarda. Domin ko muna da su a sassan Najeriya da kuma a faɗin jihar Katsina sassa daban-daban. To kuma cikin taimakon Allah dai muna yi, muna zaman lafiya, kuma ma'aikatanmu suna da inganci, suna mana iya ƙoƙarinsu, kuma bisa ga tarbiyyar da muke ba su. To da haka ka san ita tarbiyya kai ne za ka yi abun da zai taimake ka ko zai cutar da kai a halin ɗan adam. To a taƙaice dai wannan shine takaitaccen tarihi na. Ni mutum ne gaskiya fisabilillahi tun lokacin da na tashi a hulɗar kasuwa bana wasa da ita, kuma bana bari a man wasa da ita. Kuma sannan duka a tarihina a kasuwa tun da na fara har zuwa yanzu, tun ana ba da bashi har yanzun nan maganar da nake gaya maka, Babu mutumin da yake bi na bashi, babu mutumin da na yi wasa da kuɗinsa, babu mutumin da na taɓa ci wata amana ko wani abu da sauransu. Da haka ni mutum ne wanda yake ƙoƙarin kamantawa, saboda duba da yadda wasu Allah ya sanya su a bayana tun wannan lokacin akwai mutane a ƙarƙashina. Duk abin da zan yi ba zan yi mara kyau ba, zan yi mai kyau wanda wani zai koya ya yi amfani da abun ba don komai ba, saboda na sani cewa tun da mafi akasarin yara na waɗansu ba su taɓa yin mai gida da kowa ba, da ni kaɗai suka yi mai gida.
Su koyi.
Da haka a halin gaskiya inda na yi abin da zai cutar da su, to da yanzu ni ne zan cuci kaina, tun da ƙila na gani yanzu ina da kwanciyar hankalin in yi tafiya ta ko Najeriya ko ba Najeriya ba, ko ina ne in tafiya ina da kwanciyar hankali. Yara na mutanen kirki ne, za su iya riƙe mun amana kuma suna riƙe mun gwargwado. To kuma na san abin sun samo shi ne daga ni ba daga kansu ba, saboda ni ne na koyar da su wannan abu. So abu na biyu kuma, dukkanin mai so ya ci gaba a halin rayuwa ko makamancin shi, kaga ba zai iya kallon cewa wai ya cuta, ya koyar da cuta ko a mulki tsarin gwamnati ko a tsarin kasuwanci ta sana'a hannu irin kanikawa da wane ne, ko a tsari irin na sana'a hannu na gini ko wani abu. Duk wanda ya koyar da cuta to ya sani cewa cuta za ta dingi tafiya a yadda ya koyar da ita har ƙarshen duniya. Saboda duk wanda ka koya ma shi ma zai koya ma wani, duk wanda ka koya ma shi ma zai koya ma wani. So to alhamdulillah mun gode ma Allah mun koyar da abin kirki kuma yaran mu suna zama da mu lafiya. Kuma a haka yanzu muna tare da su, muna kuma mutunta junanmu, muna kyautata ma junanmu.
Alhaji, a taƙaice ka ba da tarihin rayuwarka, sai dai baka ɗauko abin da ya shafi siyasa ba, ba zai iya zama cikin tarihi a rayuwarka ba?
To alhamdulillah, shi kamar daga tarihin da na baka na baya na mance ne. Dan abin da ya kamata ka san an ce da wata dama ake yin wata. Samun yara na kirki da na yi a ɓangaren sana'o'ina da nake yi shine ya bani dama na tafi na ƙara faɗaɗawa yadda za a taimaki al'umma. Ni na shiga siyasa gaskiya ba don kuɗi nake shiga siyasa ba. Ina da ra'ayin siyasa ne don in taimaki al'umma, saboda ina ganin cewa a sashen gwamnati ko sashen hukunce-hukuncen gwamnati za a iya samun taimakon da zai kai ga al'umma cikin gaggawa ba tare da wani tarnaƙi ba ko makamancin shi. Sannan ni gaskiya fisbillahi inda dan siyasa na shiga, dan kuɗi na shiga siyasa, ni ba zan yi siyasa ba. Saboda a tsarin siyasa in na ce maka ni ba na samun kuɗi a cikinta ko kuma ban taɓa samun kuɗi a cikinta ba, kada ka yi mamaki. Saboda na san ba dan kaina na shiga siyasa ba. Wannan kaɗan ne wanda bai sani bai sani. Tun da nake babu ɗan siyasa na taɓa zuwa na roƙa na ce ina son a bani ko fili ko a bani kwangila ko a bani wani abu da zumar wai in zo in yi in samu kuɗi in gina kaina. A'a, duk abin da zaka ga na zo na yi a cikin siyasa yana son ne Allah ya shiga ciki mu samu a sama ma al'umma solution yanda za a iya cewa ga shi al'umma tana jin daɗi. Mu kuma mun sani cewa akwai raunanan mutane ƙwarai a cikinmu wayanda za ka ga cewa duka ga su kamar mutane ne, amma daga bisani ƙila in kai wata hulɗa tare da su za a gane cewa ba mutane ba ne ko makamancin shi. To mu mun sani cewa dai ba wata hulɗar da muka yi a gwamnatance wadda za ta sa a gane mu ko su waye a aminci ko nagarta. To shi yasa muke son mu ci gaba da jarraba yin siyasa ta wannan fuskokin ne mutanenmu, 'yan jihar mu, 'yan ƙasar mu za su tabbatar da cewa mutanen kirki ko kuma mutane ingantattu ba wai kaɗan ba ne ba a Najeriya. Akwai su da yawa, wasu rashin yin hulɗa da su ne ko rashin ba a jarraba su ba ne ke ba a gane ba. To kuma ita ta wajen siyasa ne a halin yanzu ake iya a samun damar da za a iya gane kai kana ma taimakon, za ka iya taimaka ma al'umma ko ba za ka iya ba. Mun sani ko da yake a cikin kasuwancinmu muna jarabawa bakin gwargwado. A yawanci masu sayan kayanmu wayanda suke a nan Katsina, na san akwai ma'aikata ƙila wanda kana aiki Katsina za ka tafi kamar Kano ko Sokoto ko wani gari. Ina ba da garanti duk wanda ke sayan kifi a Katsina in ya ji can dole ya ga tsadar kayayyakin, saboda mu mun san cewa sai da kifin da muke yi nan ba wai muna matsa ma mutane ba ne, muna yi ne saboda mun sani cewa ta haka ne za mu ba garinmu gudunmuwa. Shi yasa kaga muna iya sayar da kayanmu a cikin sauƙi a saɓanin ko ina. Ba kayanmu ba ne bai da kyau ko kuma a'a bai da inganci. Ina da garanti ni ko a Turawa sun san ina daga cikin mutanen da in dai abunsu yana da matsala bana neman sa kuma bana son shi. Bana son sauƙi nasu da sunan wai in kawo ma al'umma ta wani abu da zai cutar da su ko kuma su ƙi jin daɗin shi. Kayan da nake saida standard ne kuma bana sayan ma mara kyau, sai dai in Allah ya jarrabe ni ko an samu wani akasi na rashin wuta ko da mutum ya ga wata matsala, amma da gangan Babangida bana sayan kifi mara kyau ko a ina, kuma ina sayar da shi ne da sauƙin farashi a matsayin gudunmuwa a jiha ta Katsina. To shi sun ya kaga kamar irin wannan, muna ganin cewa idan muka shiga cikin ɓangaren layin siyasa za mu iya taka rawar gani wadda in Allah ya so ya yarda wasu muna sa ran za su yi ma koyi da mu domin a samu lumana cikin al'umma. Don mun san cewa duka wasu matsaloli da muka tsinci kanmu a halin yanzu, to mun san ko rashin yin daidai ko rashin yin adalci shi yana contaminating haka gaskiya ƙwarai da aina. Kuma ba muna ganin cewa shugabanni ne wai ba sa yin adalci ba, a'a, mafi akasari gaskiya daga ɓangaren wakilci ne, daga ɓangaren shugabanni ake samun matsalolin. Da haka muna addu'a Allah subhanahu ta'ala ya ba su wakilai na gari, ya haɗa su da mutane waɗanda za su zama ingantattu, waɗanda idan sun ba su saƙo su isar da saƙon zuwa ga al'umma ba tare da wani ɓata lokaci ba. Da haka muna musu fatan alkhairi.
To batun sana'ar kifi, duk wanda ya san ka da ita ya san ka. Sai dai kawowa yanzu kamar an faɗaɗa abun, ba nan kaɗai aka tsaya ba. Kamar da me da mene ne ya shigo ciki wanda ya riski wannan sana'a?
To gaskiya akwai wanda suke a bayyane, akwai wanda muke yi kuma sana'a ce wanda mu kaɗai muka san muna yin abun mun dai san ba ta saɓa ma shari'a ba kuma ba ta taka hurumin addinin musulunci ba. Mu muke yin abunmu da kanmu. Misali ƙila muna importing, kawo kaya kuma mu ɗauka mu kai waje. Duk kaga wa'annan ba sana'o'i ba ne irin wanda kowa ya sani. So amma dai muna sayar da kifi still now, muna kuma sayar da lemu wanda ya shafi kowane irin lemu muna sayarwa, hada ma kayan kwali muna sayar da irin su biskit da sauransu. Sannan kuma kaga mun shiga harkar mai a halin yanzu, shi ma muna processing yin kamfani na production ruwa da sauran lemuka da yogurt da sauran wasu abubuwa a halin yanzu. Na haka mu kullum abin da ya sa muke ƙara buɗaɗawa, ko da yake muna shan wahala wajen al'umma wajen training, kamun mu gama training mutanen su zanna su ci gaba ta yadda abun za ga muna kamar kanmu ya fashe. To amma mun sani sai mun daure, dama ita rayuwa komai za ka iya yin shi. So don haka wayannan sana'o'in za su kai kamar guda biyar ina ga wanda muke yi a bayyane yanzu. Kuma dukkan mun faɗaɗa su ne saboda mutane su samu aikin yi, wanda yake ko da mu ba mu samun kuɗi irin can can, in dai mutanenmu za su dogara da kansu, zama in sun fito ga inda za su yi, sun tashi ga inda suka tafi, to insha Allah za mu ta ƙara faɗaɗa sana'o'i ba ma biyar ba, kila za mu faɗaɗa su illa ba limiting kawai yanda muka ga cewa ƙarfin mu zai iya ko lokacin mu zai tsaya, insha Allah za mu yi. Kuma ko da muke siyasa ba za su iya kawo mana tangarɗa a kasuwanci ba, ba za ta iya kuma hana mu muyi wani abu ba, saboda kowanne yana da lokacin, kowane abu yana da lokacin yinsa. Kuma duk in ka ga wani abu na tarnaƙi ko yana wahala a cikin ko a siyasancen ma, ni ina ganin kamar in an yi adalci mutum yana iya yin abin da yake so ko ya yawon shi inda yake so ko ya abin da yake so. Saboda me? Saboda to menene kama wani? Duk abin da yake haƙƙinsa ne ya sani. Dama ba jahilai ba ne mutane kake mulki, mutane ne masu hankali, sun yi karatu, suna da ilimin su daban-daban, wani ma ya fi ka. So kuma duka abin da zai fito in dai ka hidda shi a fili, wani zai duba ya san cewa in za a yi kaza na albashi, za a yi kaza na abin da ya rage, kawai ka yi ma mutane dama su ma sun san ka ba su haƙƙin su, da ka ba wani magana su riƙa binka ko su riƙa tunanin su kashe ka ko su yi maka wani abu. Ni ina mai tabbatar maka duka inda za a dawo da yan adalci ko a riƙa yin abu bisa faifai buɗe, wallahi ina mai tabbatar maka babu wata wahala da za a riƙa yi. Saboda ai akwai shugabanni a wasu ƙasashe za a ga lafiya lau, shugaban ƙasa ne ke yawon sa a ƙasa ko shi kaza, ba wanda ya dame shi, ba abin da ke ba shi tsoro, saboda gwargwadon ka san kayan adalci. Da haka muna kira ko addu'a ga cewa dukkanin wasu abubuwa da suke tarnaƙi a Najeriya wanda suka zama mana wahala, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙin su, Allah ya kawo mana tsaro, mu samu zaman lafiya. Dan shi kowane irin duniya ne sai da zaman lafiya ake ci gaba, ake samun tattalin arziki ya bunƙasa.
To batun kamfani, duk inda kamfani ya samu nasara irin wannan na tafiyar da shi, za ka ga cewa ba a rasa foundation wanda ake, wanda a ƙarƙashin wannan foundation ɗin za a dawo a riƙa duba ganin su waye ne suke da buƙatar taimako, a riƙa taimaka musu. Ko akwai irin wannan foundation ɗin wadda a ƙarƙashin ta ne kake taimaka ma al'umma?
To alhamdulillah muna da foundation, muna da Babangida Wayya Foundation. Ita Wayya Foundation, foundation ce wadda take shiga harkar marayu ko kuma yara marasa galihu a game da tallafa musu daga abin da ya shafi magunguna idan ba su lafiya, zuwa kuma abin da ya shafi uniforms na makaranta, zuwa kuma abin da ya shafi shi kan shi registration ko makamancin shi. Duka foundation ɗinmu tana ƙoƙarin yin irin haka.
Sannan kuma a ƙarƙashin foundation ɗinmu muka yi jagoranci, muna da community school yanzu haka a garin Shinkafi wadda take moving matsayin secondary, har ma mun yaye ɗalibai na JSCE wanda suka yi JSCE na 2020. Da mun yaye ɗalibi kusan 300 da wani abu, kuma duk suna ƙarƙashin foundation ɗinmu, wanda yake foundation ɗinmu ne ya ɗauki responsibility makarantar daga farkon kafata har zuwa a 2020. Duka albashi mu ne muka biya kowane wata, duka wani abu da aka yi amfani da shi a makarantar mu ne muka yi. So kuma har yanzu muna tare da makarantar bakin gwargwadon abin da muke yi. So za ka ga cewa iya wannan ɗin dai ba a nan muka tsaya ba, akwai abubuwa da yawa wa'inda insha Allahu muna sa ran su daga cikin communities ɗin da muke ko makamancin shi ƙila za a iya hira da su a samu wasu abubuwan da muke, tunda dai mu muna yi ne saboda Allah mafi akasari. Bai kamata a ce dole sai mun bayyana komai da komai ba cewa mun yi shi domin mutane su sani.
To, Alhaji Babangida Wayya, idan muka dawo batu na siyasa, a batun siyasa a kwana-kwanan nan ne jam'iyyar APC ta bayyana yin zaɓe wanda za a yi na shugabannin jam'iyya. Kuma duk inda aka yi maganar zaɓen shugabannin jam'iyya, tun daga nan shine tushen siyasa, a nan ake samo mafari mai kyau, a nan kuma ake ɓata mafari. Gashi ita wannan jam'iyya za ta shiga zaɓen shugabannin jam'iyya. Ya kake gani, wace irin shawara ce kake tunanin cewa idan aka bi ta za a zaɓi shugabanni na gari wanda da su ne za a zaɓi in zaɓe ya zo, insha Allahu za a yi nasara a zaɓe, irin waɗannan mutane da kake magana?
To gaskiya fisabilillahi su dai jama'a na gari kowa ya san inda suke, kuma kowane ɗan adam da yake cikin unguwar shi, daga cikin unguwar shi ya san mutanen jinsin da suke a unguwar shi, kalarsu, ko wanda suke yaren Hausa ko wanda suke wasu yarurruka. In dai kana zanne da su tsawon lokaci ka san wancan ga irin halinsa, wancan ga nashi. Da haka su mutane ne suke iya tato mutumin kirki daga cikinsu wanda ya kamata ya jagorance su kowane fanni. So da haka a national level akwai information da muka samu, su gaskiya fisabilillahi su ma wannan abun na rashin shugabanni ingantattu yana damun su ƙwarai da ainun, wanda yake hakan ya jawo suke ganin ba yadda za a gyara a samu shugabanni ingantattu sai ta through primary election. Kuma shi primary election ɗin nan, a yadda na fahimta, a national level suna buƙatar a yi ƙato bayan ƙato, ma'ana a zamanance kamar yadda ake yin zaɓen secondary election, to haka suke so zaɓen primary election ya koma. Ba don komai ba saboda a hakan ne za a iya tantance shugaba na gari, saboda abu zai taso daga cikin unguwa, daga cikin unguwan nan kuma ya tafi. Ko irin delegation da ake yi ana ta fama da matsaloli, a ce an yi kuɗi, an yi ba su kuɗi, an yi menene. In aka fidda mutane na gari ba za su anshi kuɗin, za su iya karɓan nagarin su tsaida ma mutane shi, saboda sun san cewa dama ba dan kuɗi suka je ba. Tunda duk da ake yin delegation ɗin nan ake tahowa a yi zaɓen kuɗin kuma a ba su kuɗin ma, kaga wasu da dama sun san an ga cewa ba su yi kuɗin ba, dan ba wanda nake tunanin ya yi kuɗi daga wannan kuɗin na delegation da ake badawa. Kaga kenan zaɓen mutumin kirki ko da bai ba ko sisi shine abin da ya kamata ka yi. To alhamdulillah, a zaɓen da ya wuce na ga kamar sun so su ɗan kwatanta haka delegation ɗin su karan kansu ma game da ɓangaren sanata na Katsina senatorial. Dan gaskiya a lokacin kawai in dai ban da wasu 'yan dalilai, wallahi mun sani Audu Soja a fafutukar da muka ga sun yi, mun ga ya taka rawar gani, tunda kaga shi ne ya zo mutum na biyu, kuma wanda yake duk an zaɓe shi ne ba dan ya ba da irin wayancan kuɗaɗen ba. To muna yaƙinin cewa su kansu delegate ɗin ma insha Allahu suna kan hanyar gyara. So to amma dai babban hanyar gyara ita ce 'yan unguwa su zaɓi ɗan takara da karan kansu kowane wuri. Misali ƙila shugaban ƙasa ne ya hito, ko gwamna, ko ɗan majalisa, sanata, ko kuma reps, ko kuma state assembly, to dukkansu ya bari a yi mutane su zaɓe su da karan kansu kamar yadda aka zaɓi irin Muhammadu Buhari. To ina ga ta haka za a iya samun shugabanni masu kyau, saboda duk wanda ma ya san shi gurɓatacce ne, ina mai tabbatar maka ba zai zo ba, kuma ba ma zai tsaya takara ba, saboda ya san shi baya da wani capacity ko kuma aminci da za a iya zaɓen sa. Amma aka ci gaba da tafiya irin wancan ina rijijin can kawai mun yi kaza kaza za mu yi, to da kaji ana magana kaza za mu yi, to ba magana adalci a ciki. A bari mutane su yi kaza. Ni a ra'ayina a siyasa ta, Ina da ra'ayin a haka, dan koda a ce ba a samu gyara a irin wannan lokacin ba ne, duk da Allah ya ban dama sai mun gyaran da dole sai an yi adalci, kuma dole sai an ci gaba da ya bisa adalci. Shi ne kawai abin da ya kamata a ce dan adam ya rayu bisa shi, wanda wallahi tallahi na rantsa maka da Allah, da ana adalci, wannan masifin da muke tsintar kanmu wallahi ba za mu tsinta ba. Kowa zai zanna lafiya ya ci gaba da hudodinsa lafiya lau. Ka duba ai dama can yanzu irin yadda arziki yake makamancin shi yanzu, za ka ga ko daɗin ma ba wai akwai kuɗin ba ne baje-baje, tun da bakin gwargwado na kai shekara 40 da wani abu, na san bakin abin da na sani a rayuwa, kuma a sanin da ne ɗin ba kuɗin ba ne a can baya baje-baje kaman wai yanzu ko makamancin shi. Na san dai cewa baya ba a kai mutanen haka ba, kuma yanzu akwai mutane da yawa. To kuma gaskiya saboda Allah muna da gurɓataccen mutane cikin mu da yawa, wanda yake siffa ko riga ko gemu ko alama ba ya iya sa ka gane mutum mutumin kirki ne, illa dai kawai ka jarraba shi, kai hulɗa tare da shi, ya zama kuma ka ga ƙana'a shi. Saboda ita akwai siffofi da suke ɗan nuna mana mutumin kirki. Duk mutumin da ya zama mara kwaɗayi a rayuwa a wannan duniyar ta yanzu, ya zama na cewa ga samu yana gani zai iya danne ya ki samu, ya wani ya ma mutane wani abu ya isa musu da shi, to ina mai tabbatar maka kana iya mishi pointing da mutumin kirki. To amma dai ba za mu iya gane a practical ba gaskiya, sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ko kuma wanda ya maka gani gaskiya al'amari.
Kenan kamar yanayin faɗi tashin da kake ta fuskar siyasa ba za a samu gajiyawa ba, saboda a wani lokaci mafi yawancin 'yan takara da suke siyasa, ko in ce 'yan siyasa, in mutum yana ta faɗi tashi kuma kila ko ba a kai inda ake son a kai, wani yana samun rashin ƙwarin gwiwa ya ga bari ya daina, musamman kamar shi shugaban ƙasarmu na yanzu, akwai lokacin da ya ta neman shugabanci bai samu ba, har ma ya hidda ƙauna da ya ƙara nema, da yake Allah ya sa zai yi ya ƙara dawowa. Irin wannan akwai ƙwarin gwiwa da yake samun cewa duk abin da ke ba za a samu gajiyawa ba.
Ni wallahi ka ganin na yi shiri nashi, na wuce nashi ma. Duk wani abu da zai same ni a siyasa na riga na ɗaukar marai na, saboda na gaya maka ba dan ni nake yi ma kaina ba, dan al'umma na shiga. Kuma dan na rasa raina akan al'umma wallahi ban ji komai. Na san dai dama ko ka kashe ni ko in mutu. Dole kuma tunda Allah ya halicce ni sai na mutu. Dan haka babu wani dalili da zan ce ko ina jin tsoro ko ina jin wata shakka ko ina ganin cewa ina jin tsoron wani dan yana saman mulki ko zai iya yin kaza. Ni dai na san cewa dan adam ne ni, kuma rayuwa ta Allah ya rubuta mata dukkan abin da zai faru da ita a duniya ko ma menene. Kuma ni na san in Allah ya yarda da albarka annabi da alqur'ani akan fafutuka al'umma su ci gaba ne nake sa ran in ma wani abu zai samu zai samu, saboda dukka tafiya in aka ce ba Allah a cikinta kuma babu al'umma, taimakon al'umma a ciki, ni gaskiya ban ci shi. Kowace irin tafiya ce in dai ba a taimaka ma al'umma kuma ba al'umma ba za su samu sauƙi ba akan ta yayi, to ni ba na ma san Allah ya bai iko na shiga ciki. Ina fata Allah ya yi baya baya da ni a cikin tafiyar kowace iri ce. Duk abin da za a yi a cutata ma al'umma ko menene, kada Allah ya bani ikon yin sa. Ina fata duka abin da nake yunkuri al'umma su samu sauƙi. In kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙuduri na dai bai cika ba, to dama dai Allah shi da zuciya yake aiki, zai bani ladan niyya ko kuma kyautata zuciyata da na yi. Alhamdulillah, ni na sani ba wani gudu ba ja da baya. Wallahi duk yadda kake ganin Buhari yayi, kuma muna sa ran ma za mu fi shi, saboda zamanin yanzu daidai yake da mutanen yanzu, su kuma mutanen da ne tunaninsu ya sha bamban da irin namu. To mu kuma kaga yanzu ga mu nan komai ya fi sauƙi, da mutuwan da rashin mutuwan duk komai dai menene a yanzu wannan zamanin ya fi sauƙi. Amma dai duk mun san babu wanda ke iya kashe mutum sai Allah, babu wanda ke iya mutum arziki sai Allah, babu wanda ke iya kare ka sai Allah. Da haka muna tawassali da Allah, muna tawassali da kyawawan sunayensa, muna roƙonsa a kowane lokaci ya kare mu, ya ba mu kariya, kuma shi ke tsaye da mu tun wancan lokacin a cikin tarihi da na ɗan faɗa. To mun sani Allah ba mu da wani jigo sai shi, ba mu da wanda muke takama sai shi. Don haka da yardarsa ne da taimakonsa muke neman kowane irin abu da muke nema a duniya. Amma dai muna fata ko muna ƙara jaddada ma al'umman Najeriya duka abin da za mu yi cutar da su kada Allah ya ba mu, dukkan abin da za mu yi su samu nasara Allah ya ba mu. Muna burin mu yi abin da zai taimaka ƙasarmu, saboda ƙasarmu ƙasarmu ce, kuma a kullum muna shirye da tafiya cikin aminci da lumana a cikin Najeriya da izinin Allah.
To daga ƙarshe wane kira ne kake da shi ga walau ga al'umma dai baki ɗaya?
To gaskiya bismillah kira na mai yawa ne. Dan ba in na fara magana akan kiran da nake ma al'umma ba za mu iya gamawa ba yanzu, kuma sai dai in taƙaita domin Ina kira ga al'umma da su ji tsoron Allah, duk abin da za su yi, su yi gaskiya su kamata. Saboda problem ɗin da yake faruwa da mu gaskiya, har da rashin jin tsoron Allah da muke yi, shi ma yana contaminating. Kuma za ka ga cewa duka abin da za a ce shugaba ko ba adali ba, za ka ga su ma talakawa mu ɗin mu ma ba adalan ba ne. Za ka ga in kasuwanci muke, cikin kasuwancin mu muna ha'inci. In aikin ƙarfi muke, cikin aikin ƙarfin mu muna ha'inci. In aikin ofis muke, cikin aikin ofis ɗin akwai ha'inci. In aikin me ake yi za ka gani. Yanzu misali in na baka for example da kamar hukumar jami'an tsaro kamar custom ko makamancin shi, za ka ga cewa a yadda duk wata babarka za ka sun taso suna yi 100%, wallahi tallahi ba suna yi ma Najeriya ba ne, suna ma kansu ne. Kaga in ka ɗauki irin wannan abun cewa wannan ha'inci ne, zalunci ne, abu ne wanda ba zai ɗore ba. To kuma kowa ya sani cewa dama zalunci ba zai ɗore ba. To in ka ɗauko sauran hukumomi su ma daban-daban, za a gani irin wayannan abubuwan akwai su, wanda za a ga cewa ha'inci shine 75%. Misali kai ma'aikaci ne na kaki ko ma wani iri, an ɗauke ka an kai ka wajen wani sabis a wani wuri, kana da albashinka, kila da aka kai ka can allowance ɗin da federal government ko wani abu take baka yana nan, kuma sai ka ce wai dole kila sai dan local government ɗin da ka je ya baka wani allowances, saboda bai baka ba sai ka ji an yi harbin bindiga. In kai mai kula da wannan ɓangaren ne sai ka ce ba a zuwa, ai ciyaman din je mun je wajen shi ba mu kuɗi, gara ma ai kaza. To kaga irin wannan abun in ka ɗauke za ka ɗauke shi a matsayin me za ka kalle shi? Ha'inci ne. Inda ba za ka iya ba, me yasa ka shiga? Me yasa ka shiga soja da niyyar kai gida, kai mota, kai kuɗi? Ba haka ake yin aiki ba. Ai shi aiki abin da ake so a yi, ka rantse. Tun muna firamare muke rantsuwa a maganar makaranta har zuwa muka gama makarantunmu, muka taho aka yi wannan rantsarantsan, aka zo aka samu mukamin, aka baka takarda ta rantsuwa ta alkawari, ka yadda za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, ka ce ka yadda. Kuma an zo an ɗauke ka aiki ka zame, wai kai kaka mutu a ba iyalanka menene menene da sauransu. To duk wannan abin da kake gani ha'inci ne. Dan haka ko ta wani fanni a tsarin mutanen mu na Najeriya ana tafiyar da ha'inci, wanda kuma wallahi tallahi kowa ya sani ha'inci ne, wanda kuma idan aka ci gaba da bin sa ba za a zanna lafiya. Misali kila kai ma'aikaci ne, ni sai in ga ma'aikaci kila ƙarami bai da mata, ya fara an san naira 30,000 ko 40 ko 50, a lokacin da kama ɗauki shi aiki baya kashe 10,000 a wata. To yanzu me yasa ya samu 30,000 kuma ba zai iya ci gaba da rayuwa sai ce wannan 30,000 ɗin ta koma wani aikin banza, wai kuma wasu kuɗi yake so ya dogaro da su wanda ba su cikin wannan 30 ɗin. Kaga ba za a ga albarka ba, ba za a zanna lafiya ba, haka za a yi ta wahala ana ta wani abu, kuma duk daga ƙarshe a zuwa mutu. Kuma da ka mutu daga halinka sai kai sai Ubangijinka za a je a kai, sai Ubangijinka za a baka da shi. Duk abin da kama mutane a lokacin za a baka ka ci gaba da zama tukuna har lokacin ranar hisabi ya cire ba kowa haƙƙinsa, in wuta za ka je ka ce wuta. Amma dai ina mai tabbatar maka wannan gyaran ya zama wajibi ga mutanen Najeriya ko na duniya gabaki ɗaya. Ko da dai gaskiya tsakanin Allah mugun corruption yana Najeriya, wanda yake idan zukatan mu ba su gyaru ba to ba zai taɓa wani gyaruwa ba a ce wai za a gyara ko a zanna lafiya, wannan ƙarya ce. Kawai sai an yi gyara. Ko ni baban gida na yi abin da ba daidai ba, a mana hukunci daidai da abin da na yi. Misali musamman abin da ya shahi doka da oda, idan na taka su ina ba da goyon baya ko shawarwari, wallahi a taka ni, saboda bai kamata ba a ce ɗan ƙasa na gari yana taka doka da oda, babu dalili. Ya kamata su kuma shugabanni su ƙarfafa doka. Kowane irin mutum ne, babu wani, in dai magana ce ta doka, tunda shi shugaba shi ke yin doka, bai kamata a ce taka doka ba da kansa. Da haka kenan ko a cikin tsare-tsaren kowane uniform akwai leaders waɗanda suke discipline waɗanda suka yi cuta ko suka yi wani abu da sauransu. To kaga ya kamata a ce wayannan shugabanni da wayanda suke da ruwa da tsaki akan haka su yi magana da wa'annan team team ɗin cewa su yi su ma ɗin, kuma an same su su ma a hukunta su. Saboda ni ina tabbatar maka yanzu in a ce ina cikin wani kwamiti wanda zai tace Muhammadu Buhari, wallahi in yi ba daidai ba zan faɗa. Saboda magana ta gaskiya ake yi, ba magana ta ƙarya ba. Sannan magana ake yi ta aminci, ba magana ta rashin aminci ba. Da haka duk lokacin da za mu zo mu yi rayuwa yadda muke so randamali, to ba za mu ga abin da muke so ba. Dama son zuciya ɓacin ran ne. Amma gaskiya fisbillahi gyaran mu ya fi na shugabanni yawa. Saboda mu abun mun ɗauke shi ba wani abu ba ne ba, kuma wani abu ne. Za ka iya samun mutum da yana aiki uku na gwamnati, yana yin federal government, yana yin matakin state, yana matakin local government. Saboda mi? Kuma duka gwamnati ta yi ƙoƙarin ta hana wannan, amma sai ya koma can da sunan shi Ibrahim, can sunan shi Bala, can sunan shi Awalu, saboda dama ko makamanci. Kaga dai wannan abun ya zama zalunci, kuma mun sani bakin gwargwado ana yi. Da haka wannan abun gyara ne ga mu 'yan ƙasa, mu ne za mu tashi mu yaƙi corruption da kanmu.
Kuma gwamnati su taimaka su yaƙi dukkanin waɗanda suke azzalumai daga cikinmu. Amma dai ina mai tabbatar maka in ba mu gyara ba, wallahi abu bai gyaru ba. Saboda Allah ɗin ƙaryata ayarsa za kai? Ai ba zai yiwu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya akan cewa dukkanin wanda ya zalunci ba zai zanna lafiya ba. Ka yi shi ka ce kana so ka zanna lafiya, wannan zancen ƙarya ne. Babu yadda za a yi kai zalunci ka zanna lafiya. Kuma duka a yadda muke tafiya harka ce wanda yake zalunci. Shi don aka ce zalunci kawai na faɗi da kakkausan murya ne. Tunda yadda kai ha'inci, ba wani magana ha'inci, zalunci ne. Tunda duka abin da kai ha'inci akan shi, ƙila wani zai cutar. Da ka cuci wani kuma ka yi zalunci. Da haka shi mu ne za mu fara gyara, mu talakawan Najeriya, mu kiyaye ha'inci da abin da za mu yi iya gwargwadon mu. Yanzu ni ina baka assurance ɗin kaina, misali ina da gidan mai ana awo. Ni tunda na gidan mai na masu awo sau ɗaya suka je. Saboda mi? Saboda ni da kaina nakan je kullum bayan kwana ɗaya biyu a auna mun a ga yayi daidai yadda ake so, haka ne, eh haka ne. Kuma nan ina sai da kifi da sikeli awo. Shi ma mutane sun taɓa zo min ziyara wanda ba zato ba tamma, kuma suna ji na kila yanzu ko kuma za su gani. Sanda suka zo ba wanda ya same ni da laifi ko ina tankwashe mudu ko wani abu da sauransu. Saboda ni duk abin da aka zo aka same ni na laifi wanda na aikata da gangan kuma aka tabbatar da ganganci na yi, to gaskiya ina ba da shawara a hukunta ni. Kuma duk ma iri na ko ma waye a Najeriya an same shi da laifi a bisa kuskure na ganganci, to ina ba da shawara a hukunta shi. Saboda in ana hukunta mu, wallahi za mu fi gyarawa, za kuma mu fi jin tsoron mai laifin. Da haka muna kira ga shugabanni kuma ministoci da sauran kowanne ɓangare na mutane wanda su shugabanta da cewa su riƙa yin doka da oda, dokarsu ta ci gaba da aiki kamar yadda tsarin ƙasa ya ba da. Idan ya kasance cewa industry minister zai karɓi cin hanci misali, kaga mu muna zargin ma yana ansa misali kila. A zargin mu muna ganin cewa inda ba cin hanci yake karɓa ba, ya za a yi bakin haure misali waɗansu su shigo kamar irin tsarin kasuwancin production yadda yake tafiya a halin yanzu, za ga ha'incin ya yawa a ciki. Mu 'yan ƙasa, mutum zai zo ƙarhuna ya kwaso su daga waje ya zo ya kafa. Na san ba zai kafa wannan abun ba sai da izinin gwamnati, kuma sai gwamnati ya kamata a ce ta san capacity na shi. To amma a halin yanzu za ga cewa idan suka ɗauko ƙarhunan suka zo suka kafa, mu ne za mu ba su jari. Ni in ba da miliyan 10, kai ka ba da 3, wancan ya ba da 10, wancan ya ba da 20, sai kai sati 3 ko sati 4 kana sauraron kayan da ka ba da wannan miliyan 10 ba a kawo maka ba. Su kuma sun anshi kuɗinka da nawa da nawa, shine za su haɗa su production ɗin ma har su fitar da shi waje, in aka rashin sa'a su saye, sannan su dawo su yi namu su ba mu. Kaga da irin wannan abun za ga cewa kayayyakin kasuwa suna ƙara tsada sosai sosai. Wani lokaci ba daga layin kamfanin kamfani. Akwai kayan da tun da wannan wata 6 suka shigo na baya har yanzu bai taɓa ƙara kuɗi ba. Har gara gara ƙila cikin kayan nan nasu ne an ƙara mai naira 50, amma akwai lokacin da su 'yan kasuwa suka ƙara mai har kusan 500 biyar. Saboda mi? Saboda kawai kowa an ka tambaye ya ce na ba da kuɗi na yayi wata 2 ba a bani kaya ba. Tun da na ba da ba a bani kaya ba, to ta ina zan mai da wannan riban wata 2? Kaga me yasa ita gwamnati bata hana aka ba da ba aka riƙe wata 2? Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki cewa duk wanda ba zai iya production ba, within 24 hours ya ba da kaya ga wanda ya saya, kawai ta zama da cewa baya iyawa, ta janyo wasu mutane masu iyawa su yi abu. Ni ina ganin kamar shi kaga shi ma adalci ne. To amma shi yasa muke zargin kamar ko shin shi minister of industry bai sani ba ne, ko kuwa a'a labarin bai kai masa ne, ko kuwa a'a cin hancin da muke zargi yana karɓa hakan ne. Saboda gaskiya tsakanin da Allah kaga dole dai a duba wannan magana a gani. Saboda mi zaka ba mutum kuɗin ka yayi wata 2 car bai baka kayan da ka bashi kuɗi ba? To in ya baka kayan yanda ka saida, in ka kasa cin riba, da ina zaka samu abin da zaka biya haya a cikin shekara? Kayan wata 2 a shekara kila sau 6 zai baka kaya. Idan ka lissafa shi sau 6 zai baka kaya a shekara ɗin nan, kana biyan haya, kana ɗaukan ma'aikata ka biya su aiki, duk cikin me zaka biya? Ka zanna wannan watan kila baka sai da komai ba, kuɗin ka su kenan miliyan 20 ka ɗauka ka ba kamfani. Ka zanna wannan watan baka ɗauke komai ba, ka biya albashi. Watan gobe ma baka sai da komai ba, ka biya albashi. Sannan watan jibi aka baka kaya, ka biya haya ciki. To ina zaka mai da kuɗin ƙara riba? Kaga ga 'yan Najeriya zaka tuma musu tsada. Tsadan nan da take hau hau, ana maganan dala, ana maganan waye, wallahi tallahi a matsayin na ɗan kasuwa na ce kashi 50 bisa ɗari wallahi ƙarya ce. Mutane ne suke yin son zuciyarsu, kuma abin ya samo asali ne gaskiya daga wajen production company. Da a ce production company, Minister of Industry da aka yi wanda ke da hukumomi daban-daban a ƙarƙashin shi, akwai hukuma mai bi tana bincika cewa ya aka sai da ɗan Najeriya ke sayan kaya, ya yake samun kaya, ya yake kaza. Wallahi tallahi ba sa aikin kansu, ba sa yin aikin da ya dace, kuma ba sa yin binciken ma irin yadda ya kamata.
Saboda mi? Saboda in za su yi binciken su ta kamfanin akwai bala'ika da yawa, su je su zanna da 'yan kasuwa su tambaye su. Ni yanzu kaga duk rijin nan da muka shiga, babu mutumin da ya taɓa tara ta ce man waya ake kasuwanci ko ya ake sayan kayan kasuwa. Zan gaya mai, ni ban ɓoye komai, saboda na yi san ɗan Najeriya da duk wani mutum da ya zo daga wata ƙasa a duniya ko daga ina ne. Sannan kuma ina mai tabbatar maka ba ni da yadda za ni in ruwa ma wani mutum asiri dan waje ga dan uwana dan Najeriya, wallahi ba zai yi ba. Amma dai on zargi, ni Babangida ina zargin cewa Minister of Industry gaskiya yana ansan cin hanci, a zargin da nake yi, saboda na san ba zai yiwu haka ba. Mutum a ɗauko wanda ya yi makarantar firamare, sakandare, kila har da jami'a, a matsayin shi na minista, a ce dan ɗan ƙasa aka kawo shi domin a yi tsari, a tafiyar da abinci mai lafiya, a tafiyar da abinci cikin saumin sauƙi, a tafiyar da hudodin da 'yan Najeriya suke yi, zai da suke samun kuɗin su samu sauƙi, a ce wai baka bin wannan tsarin kwata-kwata, ba abin da ya dame ka. Gaskiya ba mu yadda ba. Gaskiya saboda Allah muna ganin cewa wannan abin dai da muke tunani, ko dai bai san aikinsa ba, ko kuma gaskiya tsakanin ga Allah baya yana karɓar na goro a hannun wa'annan Indiyawa da sauran mutanen da suka shigo bakin haure a Najeriya. Ba kuma ina haɗa da su ba ne ko ina jin haushin su sun shigo ko makamancin shi. Kullum muna addu'a, ba ma su ba, ko ma waye Allah zai kawo wanda zai kawo mana ɗauki ko taimako a Najeriya, Allah ya kawo shi cikin gaggawa. Amma dai kada ya zama ya zo ƙasarsa da tsari, yana tafiya ba tsari a ƙasar shi, ya zo ya tada mana muna tafiya kamar awaki, ba tsari, yadda ka ga dama haka za ka yi, haka za ka yi. Ba wanda zai yi sana'a bai da kuɗi. Ban ga ana yin sana'a bai da kuɗi ba. Ni na yi shekara 25 ko wuce haka cikin sana'a, amma dai gaskiya bismillahi yanzu sama da shekara 10 mu an daina yin sana'a ba kuɗi. In kana da kuɗi ka sai kaya, an baka da kuɗi ka yi haƙuri da sana'a dole. Mafi akasarin da kake ganin mutane yan kasuwa su samu na kusa ne, kowa ya san wannan mai ji cewa a can baya ana ba da bashi bajaja, yanzu ko ba a bayarwa. Kaga in da bashin ka dogara, dole sai dai kare shagon koma gida a sannan kana kallon babu kuɗi, babu kuɗi. Da haka ni ban ga dalili ba a ce wai mutum yana shugabantar ɓangare amma ba za a iya magance matsalolin da ke ɓangaren ba. Gaskiya wannan ba tsari ba ne ba wanda yake cikin constitution na Najeriya, wanda yake mun sani cewa duka a constitution komi ba a rage ba, duka abin da ga yadda za a yi dokar kaza, ga yadda za a yi kaza, ga yadda za a yi kaza, ga kaza, ga kaza. Shi kanshi tsarin ministocin ai dokan constitution ne ta ba da dama a yi shi dan shi shugaba ya samu sauƙi, a yi wancan ministan, a yi wancan, a yi wancan, a yi wancan, ba dan komai ba saboda a samu sauƙaƙin abubuwa na rayuwa. To ya kamata malamai na addini su shigo ciki su riƙa ma mutane nasihohi game da zalunci, game da son zuciya, game da ɓatanci. Shugabanni mu sarakunan gargajiya su ma su shigo su riƙa, tunda suna da kusanci da mutane duka, su yi kira da a daina zaluncin nan, a yawaita kira sosai akan maganar zalunci da son zuciya da muke yi. Sannan su ma kuma shugabanni wanda suke Allah ya ba ragaman jagorancin mu, su ma ya kamata a ce su duba su sani cewa dukkan mulkin nan da za su yi iya duniya ne, za a je lahira, kuma duk wanda ya ba daidai ba Allah subhanahu wataala zai tada shi, zai kuma anshi sakamakonsa da abin da ya yi. Ba Allah subhanahu wataala baya bacci bare baya gingidi bare bacci. Da haka tun da ka sani baya gingidi bare bacci, kuma an halicce ka, kaga mutuwa, wancan ya mutu, wancan ya mutu, wancan ya mutu, mutuwan nan ba wai ce ba, dole ce sai an yi ta inda an busa maka rai, ko a kashe ka, ko ka mutu, ko ka tsufa, ko kana yaro, dole dai sai ka zama baka da rai. Kaga shugaban kasa ya zama bai da rai, kaga minista, kaga gwamna, ba wanda bai taba zama kala babu ba. Duka wannan misali ne Allah subhanahu wataala ke ajiye a cikin mu. Da haka ya kamata mu duba mu gani me muke ma hankoro, me muke so, me ina za mu, me muke da shi. Bakunan mu ɗaya da mu da iyalan mu duka ba wanda muke da baki 10. Me za mu sa rashin adalci bayan abin da muke samu zai iya isa mu dan rayuwar da za mu yi mu ta lahira mu je ta da Ubangiji, wanda yake ko ba jima ko ba daɗe tintini dukkan wani abu za ka ga ana ƙaryata shi, amma babu mutumin da ya taɓa ƙaryata mutuwa ya riƙa tunanin wai ba ma zai mutum ba, ko yana tunanin mutuwan nan wai ba za ta same ba, babu shi. Kowaye inda yaro ya kai shekara 10 da kayan magana zai ce ya san zai mutu. To kuma mutuwan nan kaga ba ƙarya ba ce, kayi ta, an yi ta, an yi ta. Za a ƙirƙiri makabarta a yankin ku, kaga mutum ɗaya ga warewa, kamun wani lokacin ka tsawon kwana sai ga kabari 1000 za ka je ka ƙirga. Duk mutane ne irin ka, wanda da ranka da tunaninka da hankalinka ciki akwai malam, akwai mutumin kirki, akwai ɗan banza, kowa akwai shi a nan makwance makabartan. To ko da ba a wuta ba aljanna a ranar gobe kiyama, kan mutuwar da ake ajiye a bandin ɗinka gehe guda cewa komai naka ya tsaya a ci gaba da hudodi, ko kana nan ko baka nan, duk kujera ko duk ofis ko mulki ko menene kake da shi ko kamfani, da zaran baka nan wani zai ci gaba da acting, a ci gaba da yi. To menene naka kuma sanda kake nan ba za ka iya yin gwargwadon abin da za ka iya yi ba. Wannan abun ya kamata a ce mun ji tsoron Allah gaskiya, mun gyara dukkanin ɗabi'unmu da al'amuranmu domin mu zanna lafiya. Dan wallahi ma dama ba mu gyara ba, ba za mu zanna lafiya ba. Ma dama muka gyara za mu zanna lafiya. Alhamdulillah muna kamanta kuma muna zanna lafiya, mun gode ma Allah subhanahu wataala.
A matsayinmu na 'yan kasuwa wanda muke da kasuwanci bakin gwargwado, muke da mutane a ƙarƙashin mu bakin gwargwado, muna gode ma Allah na yadda ya zanna da mu lafiya, kuma muna ƙara godiya ga masu sayan kayanmu da kuma sauran mutane wanda muke hulɗa tare da su na kowane fanni.
To, masha Allah, a yanayin yadda shirin ya taho, ga bayani ya taho, kuma akwai bayanai da dama a shi bakin babban bakon namu, sai dai yanayin lokaci, ina ga a nan za mu iya dakatawa. A madadin shi babban bakon namu, wato Alhaji Babangida Wayya, wanda shi ne shugaban kamfanin Sauki Fish, da kuma wannan abokin aiki na wanda ya haɗa ni da ku, Sani Sa'idu Kunkuru, ni Husaini Bako Malumfashi da na jagoranci shirin da ke cewa Allah ba mu.